Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Yarinya, kashi na 15. A hankali take takawa har ta ƙaraso kusa da shi ta zauna a gefensa tana kallon sa. Cikin siririyar muryarta ta ce, "Ina yini, yaya?" Zuba mata idanu yayi sanda ya ɗauki 5 second yana kallon ta kafin ya ce, "Lafiya, ya school, kin je yau?" Ta sunkuyar da kanta tana wasa da ƴan yatsunta ta ce, "Eh, na je." "Kin yi karatu sosai?" "Eh, na yi, yaya." "Good, abinci fa?" Ɗagowa tayi tana kallon sa ta ce, "Eh, na ci, kai kuma fa?" Ba tare da ya ɗaga kafaɗarsa ya ce, "Kin kawo min ne da zan ci?" Shagwaɓe fuska tayi ta ce, "Haba yaya, har yanzu baka ci abinci ba? Bari na kawo ma." Ta faɗa tare da miƙewa. Yayi murmushi ya ce, "Yanzu dai ki je ki shirya ki zo, akwai inda zaki raka ni." "To abincin fa? Ka gani bana son kana zama da yunwa." "Kin damu da na ci abincin ne?" Tana murmushi ta ce, "Sosai ma." "Ok, idan muka dawo sai na ci ko?" "To," ta faɗa tare da ficewa daga falo. Murmushi shi ma ya wuce ɗakinsa ya ɗauki kaki ɗinsa ya fito. Zama kan kujera yayi yana jiranta. Fati kuma cikin farin ciki ta shiga bedroom ɗin Sona da ke manne da waya a kunne tana hira ne ta zuba mata idanu. Ta shiga toilet ta cire sleeping dress ɗin ta sanya doguwar riga na roba red colour. Ta ɗauki belt ɗinta ta yi rolling da shi. Ta yi kyau sosai. Turarurrukanta ta ɗauka ta bi jikinta da shi. Sona da ta zuba mata idanu ne ta kasa haƙuri ta ce, "Wannan kwalliyar fa sai ina?" Da murmushi a saman fuskarta ta ce, "Yaya ne ya ce na shirya za mu fita." Zaro ido Sona ta yi ta ce, "Yanzun nan?" "Eh, Anty Sona, ni na tafi, kar ya gaji da jira na." Tana faɗar haka ta fice daga bedroom. Murmushi kawai ta yi ta bi ta da ido ta ci gaba da wayarta. Part ɗinta ta nufa cikin hanzari. Shiga falo ta yi da sallama. Idanunsa ya zuba mata ido. Tsadaddan murmushi ta sakar masa tana ƙarasowa inda yake. Cikin kwantar da murya ta ce, "Yaya, na shirya." Ya yi murmushi mai haɗe da taɓe baki ya miƙe tsaye yana kallon ta ya ce, "Mu je ko?" Ya faɗa yana shigewa gaba ta bisa a baya. Direct parking space suka wuce, ya buɗe mota ta shiga ya ja su suka fita daga gidan. Ɓangaren Ruki kuwa ba su fita ba har ƙarfe 3 bayan sun gama sheƙe ayarsu. Direct a ƙofar gidan su Sumi suka yi parking ta fito. Shi ma fitowa ya ce, "Baby, ko na raka ki ciki ne?" Murmushi ta sakar masa ta ce, "No, ka bari kawai, ba sai ka raka ni ba." Shi ma yana murmushi ya ce, "Ok, ƙarfe nawa zan dawo na ɗauke ki?" Ko ƙarfe 6 haka yayi. "Sweetheart, har ƙarfe 6? Ai yayi nisa, ina laifin ma 5." Ya faɗa cikin shagwaɓa. "Ok, idan na gama abin da nake dai zan kira ka. Sai mu je shan ice cream ko?" "Yes, baby na." Ya faɗa tana washe mata baki. Murmushi tayi suka yi sallama ta shige cikin gidan, shi kuma ya ja motarsa yayi gaba. Babban falo ta shiga da sallama. Maman Sumi da ke zaune saman kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya ne ta amsa sallamar a daƙile tana hararanta. Domin wani irin tsanar da take yi mata tun lokacin da ta nemi alfarma a kanta auri ɗanta da yayi hauka a santa, but ta nuna bata son shi ido da ido, wanda da ba don yana da tsawon rai ba da yanzu baya raye. Ganin kallon da take mata ne yasa ta sunkuyar da kanta ƙasa cikin faɗuwar gaba ta ce, "Sumi na nan kuwa?" Ta ja uban tsaki ta ce, "Uban me ya kawo ki gunta, mara imani? Wato tsabar bushewar ido har kin isa ki zo kina tambayar ƴata? To maza tashi ki bi inda kika shigo ki bar gidan nan tun kan ranki ya ɓaci." Wani irin haushi ne ya rufe Ruki kamar ta wanke ta da mari. Haka take ji. Bata ce komai ba ta fice daga falon. Muguwar tsaki mama ta ja ta ce, "Bari ita kuma ta dawo ta same ni, mara zuciya kawai." Cikin ɓacin rai ta kira Aiman ta ce ya zo ya ɗauke ta. Ba a ɗauki 10 minutes ba ya ƙaraso. Motar ta buɗe ta shiga, ya ja motar yana tambayar ta me ya faru, ta ce babu komai. Kawai su tafi wajen shan ice cream ɗin ta sha ko ta samu sanyi a ranta. Wani babban supermarket yayi parking ya kalli Fati ya ce, "Ki jira ni ina zuwa." Tana turo baki ta ce, "Ni dai sai dai mu tafi tare." Shagwaɓar tata ba ƙaramin shigarsa tayi ba ya ce, "Wallahi ke dai da rigima kike. Ni dai mu tafi tare haka na ce." Murmushi ya ce, "To mu je." Ta sakar masa da murmushi suka fita wajen suka yi a tare suna murmushi kamar irin yaya da ƙanwa.
Sosai ya fara yi mata shopping, duk abin da ya burge shi ɗaukan mata kawai yake. Fatu kuwa idanu ta zuba masa domin abin har mamaki yake bata in ya ɗauka. Ya ce, "Wannan zai miki kyau?" Ganin kayan yayi yawa ne tace, "Don Allah yaya, ai wannan kayan sun yi yawa, ka bari haka." Bai kula ta ba sanda ya ɗiba son ransa. Ya dawo wajen turaruka da kayan kwalliya shi ma ya jidar mata kafin suka wuce wajen biya, ya biya, masu aikin wajen suka ɗauka. A tare suka fita, ya buɗe musu boot suka zuba mishi, nan ya musu kyauta suka tafi suna zuba godiya. Kallon Fati da ke tsaye ya ce, "Oya mu tafi, me kike jira?" Murmushi tayi suka shiga mota ya ja suka bar wajen. A hanya ya tsaya ya saya musu ice cream suka wuce gida. Suna isa bayan sun yi fakin suka ɗauki kayan, da ƙyar Fati take tafiya da ledan. A falo ya zube su, ita ma ta ajiye, suka zauna saman kujera suna sauke ajiyar zuciya. Kallonta yayi ya ce, "Wai wannan sun ishe ki ko akwai abin da kike so?" Da sauri ta kalle sa tace, "Duka nawa ne?" Yace, "Da nawa?" Wani farin ciki ne ya rufe ta, bata san lokacin da ta faɗa jikinsa ba. Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Yarinya kashi na 16. Asalin mahaifin Saif da Fati ƴan uwa ne na jini. Mahaifin Saif shine babba, Alhaji Aminu. Mahaifin Fati shine mai bin sa, Malam Ibrahim. Su uku mahaifinsu suka haifa, akwai mace wacce ke bin mahaifin Fatu, amma Allah ya mata rasuwa sakamakon breast cancer da ke fama da shi ba tare da ta san hakan ba har ya ci ƙarfinta. Ko da suka je asibiti ba irin faman da ba su yi ba, amma shine ajalinta. Sosai mutuwar ta shige su, ba yanda suka iya sai dai su bi ta da addu'a. Mahaifin Saif babban ɗan kasuwa ne, yana da kamfani na yin gidaje na gina na gida da na waje. Yana ɗaya daga cikin masu kuɗi a garin Kano duk da kasancewarsa ba ɗan cikin garin ba ne. Ita ma mahaifiyarsa haifaffiyar garin Kano ce, Hajiya Aisha. Saif shine ɗansu na farko, sai ƙanwarsa Sona. Sosai suka ba su ingantaccen ilimin addini da na boko. A America Saif yayi karatunsa. A school suka haɗu da Ruky, tunda ta ƙallo idanunta a kansa ta ji duk duniya babu wanda take so idan ba shi ba. Duk da cewa shi ɗin ba kula ta yake ba domin ya kasance miskili ne ajin farko. Shi idan mutum bai san shi ba ma zai aza wulaƙanci ne da shi, amma ba haka ba ne. Tun tasowar shi yake a haka. Sosai Ruky take cusa kanta a wajen shi don ya so ta. Amma ganin bai da niyyar hakan ne ta fito fili ta faɗa masa ita fa son sa take domin bata da wani sukuni a koda yaushe. Sonsa da sha'awarsa kawai ke addabar ta. Saif bai ɓoye mata ba, ya faɗa mata shi fa soyayya bace a gabansa. Duk da haka zuciyarta ta kasa haƙuri ta manta da shi. Sai ma ƙara shige mishi da take. Fuskantar da tayi yana da mugun feelings ne yasa ta ƙara shishshige masa da yawan zuwa kusa da shi. Da haka har ya kammala digiri, amma bai dawo ba saboda wani aiki da yake. Mahaifiyar Fatu haifaffiyar ƙauyen Malama Maryam sun haɗu da Malam Ibrahim ne a cikin ƙauye a lokacin da yake dawowa daga kasuwancinsa. Ganinta na farko ya ji ta kwanta masa a rai. Zuwa ya faɗa mata, bata wani ja aji ba ta amince domin yaba da tarbiyyarsu da ake, da haka suka fara soyayya har Allah ya nufa ta zama matarsa. Sun daɗe ba su samu haihuwa ba har abin ya fara damun Maryam, ta kasa haƙura. Ta yi wa mijinta magana akan ya ƙara aure, wataƙila ita ce bata haihuwa. Ya ce mata kar ta damu, Allah ne mai ba da haihuwa ba shi ba. Haka dai ta yi haƙuri, bayan wasu shekaru Allah ya bata ciki. Cikin ya zo mata da abubuwa da dama. Ta yi rashin lafiya sosai, daga baya ta warke, da haka ta ci gaba da rainon cikinta cikin kwanciyar hankali har watan haihuwarta ya tsaya. Yau ko gobe gashi mijinta baya nan saboda kasuwancin da yake, yana tafiye-tafiye. Sai su Inna da suke yi mata hidima kala-kala. Suna nan zaune da Inna suna hira aka kira ta a waya. Ganin lambar mijinta ne ya sa ta sakin murmushi tare da amsawa. Abin da aka faɗa ne ya sa hankalinta tashi, nan take ta ji cikinta na wani irin murɗawa. Ta dafe cikinta tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sosai hankalin Inna ya tashi, ta miƙe tana cewa, "Me ya faru Maryam?" Tare da ɗaukar wayar ta sa a kunnenta. Tana sawa ta ji an ce Allah ya yi masa rasuwa sakamakon hatsari da suka yi a hanyarsu ta dawowa.
Kasa motsawa tayi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da take maimaitawa, har wani irin hajijiya take gani. Ƙaran da Maryam ta sake ne ya dawo da ita tunanin da take. Ganin jini na bin ƙafarta ne cikin tashin hankali da ba za a misalta shi ba ta kira maƙota suka kai Maryam ɗaki domin haihuwa ce ta taso mata. Tunda suka shiga da ita ɗaki suke fama da ita domin sumewa take sosai. 'Yar karɓar haihuwa suka tsorata, jikinsu yayi sanyi domin wahalar da take ciki. Sun sha fama da ita kafin ta haihu, amma ko ganin 'yar tata bata yi ba Allah ya karɓi ranta. Sosai tashin hankali ya samu iyalan gidan da rasuwar mata da miji a lokaci ɗaya. Ranar Inna kamar ta mutu. Kiran Daddy suka yi suka faɗa masa abin da ya faru, shima hankalin shi ba ƙaramin tashi yayi ba. A ranar ya taho da ƴarsa, ya taho da matarsa da ƴarsa Sona, domin lokacin Saif baya ƙasa. Bayan an musu sutura aka kai su gidan su na gaskiya. Bayan dawowarsu ne ya ɗauki alƙawari ko da bayan ransa Fatu matar Saif ce, domin tunawa da yayi da ɗan uwansa da ya ce masa idan har Allah ya sauƙi matata lafiya ta haifi ɗiya mace, to matar Saif ce. Ya riga da ya mai zaɓi. Haka dai rayuwa ta cigaba da tafiya musu cikin ƙunci da jimamin mutuwar ɗan uwansa wanda ya fi so. Kulawa sosai Fatu take samu a wajensu. Bayan kwana 40 Daddy ya ce zai ɗauke ta ya riƙe ta a gunsa. Inna tace a'a, a wajenta zata zauna har sai lokacin da zata kai aure. Hakan zai rage mata raɗaɗin da take ji na rashin kowa a kusa da ita. Ba yanda ya iya, haka ya haƙura suka dawo garin Kano saboda karatun Sona duk tana kusa da matakin ƙarshe. Sosai Daddy yake zuwa yana duba su da yi mata siyayya kala-kala. Fara ce sal, gata kyakkyawa ajin farko, amma akwai ta da rashin ji na masifa da rashin kunya da tsiwa. Bata barin ta kwana, duk da tana da tsayi sosai amma akwai ta da ƙarancin shekaru. Saude ce babbar ƙawarta domin tasu ta zo ɗaya da iya makirci da rashin kunya. Domin ko da Inna ta shigar da ita karatun Arabic fasawa malama kai tayi aka sallamo ta. Ta dawo Inna ta fara karantar da ita amma abun baya tafiya kwata-kwata domin bata zama. Daga safe ta fita sai Inna ta bi kwararo-kwararo tana neman ta, ko kuma in yunwa ta koro ta. Zuwan Daddy da yayi yaga ta ƙara girma sosai ne ya sa shi yana komawa ya faɗa wa Hajiya akan ya kamata yanzu dai ya cika alƙawarin da ya ɗauka ma na aurarwa Saif Fatu. Domin girman da yaga tayi, duk da cewa hankali bai zauna ba, amma ya san da ta dawo nan dai komai zai zama normal. Momi kawai murmushi tayi tace hakan shine daidai, Allah ya ba mu ikon riƙe ta da amana. Gashi kuma Baba baya nan, ya za a yi kenan? Yayi murmushi ya ce mun yi magana da shi, ya ce min ya gama aikin da yake, gara ya dawo ayi komai. Gashi kamfani na yana buƙatar sa. Ok, Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Da amin Daddy ya amsa suka haura sama. Cigaban labari. Saif kuwa tunda ya isa ya fara aikin da ya kai sa, zuciyarsa cike da kewar Fatu, duk da wani ɓangare na zuciyarsa yana jin daɗin rabuwa da Ruky, domin ya san text ɗin da ya mata ko ita ce mara zuciya a duniya a yanzu zata haƙura da shi. Ɓangaren Fatu kuwa sosai ta zage da yin karatu, gashi Sona na koya mata wasu abubuwa na zamani. Daga girki, kwalliya, maganar zamani da iya abubuwa dai kala-kala. Amma a cikin ƙasan zuciyarta tana kewar yayan nata sosai. Gashi tana ji zai kira Sona suyi hira amma ba zai tambaye ta ba har ya kashe. Wannan abun ne yake ƙona mata rai. Har kuka take yi a ɓoye. Wato saboda ita ce baya so shiyasa ko tambayar ta baya yi. Ta sha kuka har ta gaji. A kwana a tashi an ce asarar mai rai, yanzu haka a makarantar su ita ce take zuwa na ɗaya domin ƙoƙarinta. A ɓangaren islamiyya ma ba a magana. Fatu dai a yanzu ta goge tayi kyau, ta zama big girl mai ji da kanta, don har turanci ta iya, domin ba ƙaramin ƙoƙari Momi da Sona suka yi wajen canza mata rayuwa. Kaya take sakawa sosai da ka ganta ba zaka ɗauka ita ce ba. Yau ma kamar kullum ta sha wanka cikin wando jeans blue da t-shirt orange. Ta ɗaura suman kanta a gefe, ta ɗan zuwa wani ta gefe, ta ɗauki wani ɗankwali ta zagaye da shi. Fuskar ta da ta sha make up sai ƙyalli take. Murmushi tayi lokacin da ta kalli kanta a madubi. Ita kanta ta san tayi kyau ba kaɗan ba.
Miƙewa tayi ta fita, sai baza ƙamshi take. Ta sauka falo, Sona na ganin ta ta miƙe tace, "Wow sister, kin yi kyau sosai." Murmushi tayi tace, "Thank you, lovely sister." Picture Sona ta mata domin yau dai tana son yin tsokana. Ganin yaya Saif na online ne yasa ta tura masa pic ɗin. Sai ta sauka a online tana murmushi. Saif da ya dawo daga aiki duk ya bi ya gaji domin bai taɓa tunanin zai daɗe haka ba. Sai gashi sun riƙe sa, amma yana tunanin ko nan da 4 days idan ya gama abin da yake zai dawo. Domin sosai zuciyarsa ke kewar Fatu. Kwanakin nan ma har mafarkinta yake. Wanka ya ci abinci ya kwanta ya koma online yana duba wasu abubuwan ne ya ga Sona ta tura masa da pic. Da kamar ba zai buɗe ba sai kawai ya buɗe. Ai bai san lokacin da ya miƙe zaune ba yana ƙurawa pic ɗin ido tare da zuƙo shi. Hannunsa ya kai idanuwansa ya goge su don ya tabbatar mafarkin da ya saba ne ko gaske. Ganin da gaske ne ba mafarki ba ya sa shi miƙewa yana ƙurawa picture ɗin ido sosai ya ce, Da gaske ita ce? Irin wannan madarar kyau haka? But yaushe ta zama haka a ɗan wannan lokacin? Ta canza kamar ba ita ba. Lallausan murmushi ya sake tare da lumshe idanunsa ya buɗe su a hankali ya ce, "Yanzu ne lokacin da ya kamata na karɓi ajiyata na fara rainonta da kaina." Buɗe idanunsa yayi da sauri tunowan da yayi kar fa su Momi suna barinta tana fita duk inda take so. Dole ma ya haɗa ina shi ina shi ya koma domin ba zai iya jure fita banza haka ba aje ana kalle masa matarsa. A fili ya ce, "Na san ma Momi ba za ta bar ta ta riƙa fita ba tunda ta san matar aure ce." Miƙewa ya buɗe wardrobe ya fara haɗa kayansa yana son duk yanda za a yi goben nan ya koma domin gaba ɗaya hankalinsa ya koma gida. Ya haɗa komai da komai yana gamawa ya ɗauki key ɗinsa ya fice yana murmushi. Kallon ta Sona tayi tace, "Gaskiya ya kamata mu je a mana gyaran gashi da ƙunshi domin gobe sweetheart zai zo." Fati murmushi tayi tace, "Okay dear, bari na ɗauko hijab ɗina sai mu tafi." Ta miƙe ta haura sama domin ta san sweetheart ɗin. Bata jima ba ta fito sanye da hijab iya gwiwa. Miƙewa Sona da ke zaune tayi tace, "Mu sallami Momi sai mu wuce." Murmushi kawai tayi suka wuce bedroom ɗin Momi, da sallama suka shiga. Zaune take saman kujera da ke ɗakin, hannunta riƙe da wayarta tana karanta littafin da sabuwar marubuciyar nan take yi mai suna Sanadin Ƙuncina. Domin sosai littafin ya tafi da imaninta. Sallamar su ne ya dakatar da ita daga karatun da take, ta kalle su fuska ɗauke da murmushi. Zama suka yi tare da faɗa mata za su je gyaran jiki. Murmushi ta yi tare da ɗaukar bags ɗinta ta ciro kuɗi ta ba su ta ce su dawo lafiya. Suka yi mata godiya suka fice. Suka shiga mota, Sona ta yi driving suka isa wani babban shagon wanke kai inda suke zuwa kullum. Suna shiga ba su samu mutane sosai ba. Mutum biyu ne, hakan ya sa su zaman jiran su. Ana gama musu aka fara yi ma Fatu gyaran gashi. Gashin yayi kyau sosai. Fatu dai sai murmushi take. Cikin ƙanƙanin lokaci aka gama masu komai suka biya kuɗin suka fita, lokacin har an fara kiran magariba. Lokacin da suka dawo har an gama sallah, hakan ya sa su shigewa ɗakin su domin yin sallah. Bayan sun gama ne suka fito falo inda suka samu Momi zaune. Sannu da hutawa suka yi mata. Momi take yaba irin kyawun da Fatu tayi a cikin ranta, tana kuma ƙara godewa Allah da ya bata ita a matsayin ƴa da kuma suruka. Domin Fatu tana da hankali, tausayi, uwa uba yanzu tana da ilimin addini da na boko. Saif na fita bai tsaya ko ina ba sai babban kamfani da yake aiki. Yana shiga ya fara magana da manya-manyan kamfanunnuka akan tafiyan gaggawa da ta kama shi. Idan ba matsala meeting ɗin su yi shi da safe kafin ya wuce. Yayi sa'a kuwa domin ɗayan kamfanin da za su yi zama da su sun amince da buƙatar tashi. Hakan ba ƙaramin daɗi ya masa ba, zuciyarsa cike da farin ciki ya dawo gida. Yayi wanka ya tafi masjid. Bai dawo ba har aka yi isha'i. Yana dawowa ya ƙarasa haɗa kayansa da komai nashi. Kofi kawai ya haɗa ya sha, yana gamawa ya matsa ruwa ya shirya cikin kayan baccinsa yayi addu'a ya kwanta tare da lumshe ido. Fatu kawai yake tunani, ji yake kamar ya jawo goben nan ace gari ya waye. Sosai ya ƙagu ya ganta saboda zuciyarsa da ta addabe shi da tunaninta. A wannan daren mafarkinta yayi ta yi. Washe gari da asuba ya tashi ya shiga toilet yayi wanka, bayan yayi sallah ya faɗa bacci. Ƙarfe 9 ya tashi ya shiga toilet ya ƙara yin wanka ya shirya cikin kayansa.
Ya gyara agogon hannunsa ya duba har 9:30 yayi, gashi 10 za su shiga. Hakan ya sa shi ɗaukar kayansa duka ya sanya a boot domin suna gama meeting 12:30 jirgin zai bi nan da 1 o'clock. Yana gama sawa ya shiga motar ya wuce kamfani. Da safe su Fati bayan sun gama breakfast sun ci, Momi ta kalli Fati da ke zaman kujera ta ce, "Daughter, bayan sallar azahar zan aike ki wajen Hajiya Amina ki karɓo min saƙo." To Allah ya kai mu, Momi. Kuna waya da babana kuwa? Kallon ta tayi sai kuma ta sunkuyar da kanta domin wani haushinsa da ya taso mata. Murmushin da bai kai zuci ba tayi tace, "Eh Momi, ko ɗazun ma mun yi magana da shi a wayar Anty Sona." Tace, "Okay, zan masa magana. Ya kamata a ce yanzu ke ma kina riƙe da waya." Saurin ƙasa ita Fati tayi tace, "Ya ce ma idan ya dawo zai saya min." Murmushin jin daɗi Momi tayi suka ci gaba da hira. Ya isa direct meeting room ya shiga suka fara meeting ɗin. Komai sun gudanar da shi cikin kwanciyar hankali har suka gama. Kamar yadda yake so haka ta faru, ya ci nasarar abin da ya kawo shi. Ƙarfe 12:40 driver ya kai shi airport. After 25 minutes jirgin sa ya ɗaga zuwa Najeriya ba tare da ya sanar da kowa ba. So yake yayi musu surprise. Masu sauraro, zan dakata a nan.